America. Ya ɗaga hularsa haka, ya ɗebi kuɗi ya sa, ya ɗauki hularsa, hularsa ta dawo haka. Shata ya rasa ina zai sa kuɗi. Ya ɗauki wa mazakin wannan sai yana da tsawo. Ya ɗau, ya yaga shi biyu, ya ɗaure nan ƙafar ya saka kuɗi a
Ai ina tunanin baba na yin haka.
Shi Alhaji ne bai gaya mu. Wato kamar ka ɗaure nan kuma ka sako kuɗi ta cikin nan. Duk ya rasa yadda zai da kuɗi. Kuma ya ga duk ko ina kuɗi ne. Ya zo kuma shi, Alhaji Widi, ka kule ni a duniya. Gobe ma ka zo, jibi ma ka zo. Idan za a yi shekarun Annabi Nuhu, kullum ka zo ka ɗauki kuɗi ka bar kuɗi. Duk gaba ɗaya ake kuɗi. Billahi
Shi ne ke tare zan naira ɗan Usman.
Duniya ba mu.
Wallahi tallahi.
Ai ka ji wanda nake tare zan naira ɗan Usman.
Ko gane mana ne? Yace a Najeriya ba mai kuɗi.
Ya tashi fa, in ya zo wakan son kuɗi sai ya tashi. Sai ya tashi ba a zaune ke ba.
To ka ji abin da Widi ɗan Tijjani masa yana waƙa kuɗi ba za su ke kuma.
Ai akwai bidiyo da yana
Amma har ya fi mamada? Har ya fi mamada?
Wani ne mamad na ce miki fa yanzu kamar nan ɗakin ne fa, daga daidai kujerar nan duk kuɗin Ingila ne daga nan har sama. Widi ɗan Tijjani, duk mutumin da yake canjin kuɗi a Lagos yaron Widi ɗan Tijjani ne.
Wannan ai mai
Lokacin ana canjin kuɗi bayan gama yaƙi, mutane huɗu ne suke canji: Habibu Fari, Habibu Baki, Alhaji Widi ɗan Tijjani, Alhaji Makki, Alhaji Charno, uban liman ɗan liman. Wani shata ke sha ina gwanda dawa wa ba ki ruwa. Ka gani ko? Shi aikinsa kawai kashe kuɗi shi ne. Ubansa Alhaji Charno. Wayannan mutane biyar tun da Bature ya bar Najeriya su ne suke canjin kuɗi. Kuma Fulani ne, mutanen Yan Leman.
Mutanen Ɗan Leman ne.
Asalin su Senegal ko?
Eh, an san yan Senegal.
Mutum biyar ɗin nan su suka fara canjin kuɗi. Yau ka zo Martin Street ka ce kana son Bristol, akwai ɗan canji ya fi miliyan 5. Mutum mai tsayawa yana da canji kuɗi, banda wanda yake da ofis. Ka zo Zango, ka zo Kaduna. To farkon masu fara canji Ana gama yaƙi, wayannan mutane biyar su suka fara canjin kuɗi.
Duk zura'a su ne yanzu.
Widi ɗan Tijjani shi ne uban kowa. To shine da shi Shatan ya sama ya ga kuɗi ne a buhunguna. Ya ce, "Widi, buga kuɗi kake?" Ya ce, "Neman kuɗi nake yi kuma Allah ya bani." Yana tambayar sai shi kamar ya ce na farko kaga ana yaƙi an bani kwangila kawo shanu wanda suke taka bomb su mutu, sojoji su Na gama da wannan, muka kai na giggina barak barak na soja a ƙasar nan.
Sojoji su eh.
Duk wani shugaban ƙasa da za a yi ko gwamnoni ko ministoci, a guri na za a zo a canja kuɗi.
An yi wasa.
Ni ne na saka Habibu Fari a canji, na saka Habibu Baki, na saka Alhaji Charno, uban liman na Yan Leman.
Makifa.
Sun maki duk su ɗaya.
Yara
Ka san su Yan Leman da ai kamar uwa ɗaya uba ɗaya.
Kamar cousins ne, cousins aure ta kai yanzu.
Eh, to wannan ne suka zo.
Mutane Senegal.
Ai akwai, na taɓa ganin hotonsu a falon Bashir Tofa, tarihin su yadda suka taso suna zuwa suka tsaya a nan, kuma Allah ya zama su a Yan Leman. Yanzu mutanen Hadeja ba sa son su ai.
Eh, haka ba su wannan sa.
Amma duk gidajen da babu shi a Hadeja ko shi a Yan Leman. Yadda ka san kana Abuja ka gidajen kuɗi.
Kuma sun yi karatu.
Eh, sun
They are very educated.
Mutum har yanzu canjin kika je Zango su ne mutanen a Lagos.
Director na NTA Director na NTA na jihar gidan shi.
Wani a ciki?
Wannan
Wannan DG ne ma ɗan gidan Habibu Fari ne a yanzu.
A wannan
Mustapha.
To waya za a in gan shi ne?
Mustapha? Kina son ki ganki?
Eh, yaya.